Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi. Mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Taɓai. Shiru Salman ya yi sakamakon turo ƙofa da aka yi aka shigo, babu wanda ya juya domin sun san mutum ɗaya ne zai yi wannan. Ko kuna nan ashe, nake ta neman ku tun safe. Ashraf ya faɗa yana ƙarasowa inda suke. Dariya Salman ya yi, angon gobe, daga ina haka? Hararsa Ashraf ya yi, wato ba ma ka san daga inda nake ba ko? Ni ina can ina tunanin ku, ko kuma kuna nan kuna sha'anin gaban ku ko? Girgiza kai Mansur yayi. Asif abokina, ka san abin da muka jajibo, amma yanzu alhamdulillah. Kai yayi jikin Azima? Zama yayi kusa da su, Azima ta warware insha Allahu. Sati mai zuwa biki. Allah ya nuna mana, suka haɗa baki wajen faɗa. Kun san duk abin da za mu buƙata na tanada, amma dan Allah kuma ku yi a ƙaddamar da nakun mana. Saurin tare Salman da ke niyyar yin magana Mansur yayi, ya san tsaf yanzu zai tona musu asiri. Ai abokina, mu ma watan da zai shiga ne da wuya a samu tazarar sati 3 ma a tsakanin naka da namu. Hannu Ashraf ya bashi suka tafa, Salman na hararar su. Ya dai kake mana kallon zan bige ku? Ashraf ya faɗa yana dukan kafaɗar Salman. Janye kafaɗar sa yayi, kai fa mugun ƙarfi gare ka, ka ji hannunka kuwa? Allah ya sa dai ita ma tana da ƙwari, dan tsoron ka nake Ashraf. Dariya suka saka, Ashraf ya ce, ai ka san sai an gwada akan san na ƙwarai ko? Baki Salman ya kama sai kuma ya saki yana shafa kansa. Haɗiye ta wallahi in ka faɗa ni da kai ne. Salman dariya ya sheƙe da ita. An cece ka, maza ka yi godiya. Dariya yi, ai da ka bar shi ya faɗa Mansur. Girgiza kai yayi, rashin faɗar ya fi maka alkhairi kai ma. Dariya suka yi, haka suka yi ta hira, yau ba aikin kenan. Suna dawowa sallar la'asar Salman ya tarke a waje, ni fa gida zani. Da mamaki Ashraf ya ce, tun yanzu? Shafa ƙiya Salman ya yi, ka san mun fara shiga sahun ku, to gwara mu ɗan ƙara matsawa domin mu ji me kuke ji ne kuke nacewa kullum. Dafa kai Mansur yayi, Allah ya shirye ka Salman. Amin inda gaske kake. Girgiza kai Ashraf yayi, me kuka fara irin namu kuma? Da sauri Mansur ya ce, shirin aure mana. Dariya Ashraf ɗin yayi, sai ma nan gaba, wai a hakan kun san komai iyaye ke mini. Girgiza kai Mansur yayi, shi yana mamakin zaman sama da shekara 10 da suka yi na ƙud da ƙud, amma kwata-kwata Ashraf baya gane maganganun Salman, duk da shi wallahi baya ganin irin abin da suke kitsawa shi da mahaifinsa a kansa, kawai shi abotar yake kallo. Gaba Salman yayi zai tafi, Mansur ya janyo sa, ina za ka da ranar nan? Kai baka jin kunya ne sai ka je a gaban Hajja ka shiga ɗakin mace? Saurin kallon shi Salman yayi sai ya tuntsire da dariya. Ka san me yasa nake ƙara son ka Mansur? Duk rashin iya riƙe magana ta kafi ni wallahi. Kallon Ashraf Mansur yayi, ya ga hankalinsa na kan waya, kafin ma ya sake magana ya miƙe, gayu bari na ɗan fita, sai mun haɗu gobe. A sauka lafiya Ashraf. A yadda Salman ya yi masa maganar me yasa Mansur ya harari Salman ɗin yana cewa Ashraf ya gaishe da Momi. Yana fita ya juya kan Salman. Ai kai ba magana ce baka iya riƙewa ba. Ka tuɓarar ka ce take firgita ni Salman, domin a inda ba a son ka tanka nan kake tankawa kai. Dariya ya, to sai yaushe za mu tafi? Ka ji maganar hankali, sai irin 5:30 nan, kaga kafin mu je kafa ta fara ɗaukewa, musamman ma a gidan nan naku. Kuma so nake na je na ga ƙanwata. Taɓe baki yayi, wai ƙanwata. Kuma wallahi ni ma ka kula min da 'yar abbanmu, in ba haka ba kana yin ƙil sai na je na faɗa masa, ka san dai a yanzu ba abin da Abba ke so sama da ita. Naɗe hannu Mansur yayi a ƙirji yana masa wani kallo, ka gama? Kai Salman ya ɗaga kamar wani yaro, i to bari ka ji Anti Ninja ko ba ni ba Udaira ina da hali ba zan bari ya taɓa jikinta ba, ka san kwasan da nake mata, kai yaro ne ba za ka gane ba, ya faɗa yana kaɗa masa hannu a fuska. Rasa abinci masa Salman yayi, kawai ya girgiza kai. Ni ne yaro ko? Zan kuwa gwada hakan akan ƙanwar taka. Dariya yayi har yana tafa hannu. Wai Farida, ai ni daɗi na wannan tafi ka rashin kan gado. Tuntsirewa yayi da dariya. Ai na ga alama, ka san me ta yi ɗazu? Girgiza kai yayi. Labarin abin da ya faru ya bashi, shi ma ya saka dariya. Ai wannan da a gidan hutu ta tashi to Allah ne kaɗai ya san shagwabar da za ta yi. Amma dai Allah ya ba mu ikon riƙe alƙawarin da muka ɗauka. Amin Salman ya ce yana komawa ya zauna. Dan ko.
Ko nashi ofis ɗin bai zaga ba. Tunda Umman Kabir ta shigo, Umman Mansura ke kallon ta har ta zauna bisa tabarmar da Umman ke zaune. Ina kuma Safwan ɗin? Mayafin kanta ta cire tana faɗin, na bar wa masu shi mana, kun ga an huta. Cike da mamaki Umma ta ce, kin bar wa wa? Su waye masu shi ɗin wai? Dariya Umma ta yi. A da sai ki ce Safwan ya dame ki, yanzu kuma na sadaka na ga hankalinki zai fi nawa tashi. Dariya Umma ce, ai abin da kika faɗa ne ban gane ba. To ubansa na ba mijin mamarsa. Girgiza kai Umma ta yi, shikenan mun huta. Ni ma haka dai na ce. Fitowa Umman Bilki ta yi tana waƙa an cokalo ɗauri gaba. A hayye nanaye kwaɗayi mabuɗin wahala. Murmushi Umman Mansura ta yi kawai, yayin da Umman Kabir ta ce, wai waccan afiruwar me ta taka ne kwana biyu take wani fiffikewa tana yarda magana? Me ta taka kuwa bayan ta je wajen 'yan dubanta an faɗa mata auren 'yarki ya kusa mutuwa? Saurin tashi Umma ta yi, insha Allah sai dai ki ga mutuwar aure akan 'yarki. 'Yar mai da muguwar zuciya. Juyawa Umman Bilki ta yi don ta san da ita take. Ai mutuwar auren waccan abar ku zura ido kawai. Ke ma fasuwar auren 'yarki ki zuba ido za mu gani. Wata harara ta watsa wa Umma kamar ba matar wan mijinta ba kuma babba a kaf cikin su. Bari ki ji Halima, muddin ina gidan nan Mansura ba za ta yi zaman aure ba. Na bayan ma kawai sa'a ta yi. Matsowa kusa da ita Umman ta yi ta ce, Zabba'u sunanki ko? Dan na manta, bari na ɗan wayar miki da kai, dan na lura kamar ke wani ji da kanki kike akan sanda auren Mansura da Kabiru ya mutu. Kamar ke ce sanadi. To in kina wannan tunanin ki bari, domin har Kabiru ya mutu Mansura ce matarsa kuma ita ta masa takaba. Wani razani ta ɗago sai Umma ta yi murmushi. Ai kin yi kuskure, da idan kina magana ba kya iya kallon bayanki bare ki ga ko wani zai taho ki samu damar tsuke bakinki ko ki canza magana. Tana kaiwa haka ta wuce tana faɗin, Umman Mansura bari na ɗora awara, yau ita nake son ci. Duk da abokin cin yau yayi ‘yanci ya tafi hannun ubansa. A gama lafiya Umma ta ce tana satar kallon Umma Bilki da ke ta zufa. Ita kuwa Umman Bilki ba maganar Umman ce ta razana ta ba, face irin kuɗin da ta narka a lokacin kafin mutuwar Kabir. Kenan ƙarya malamin ya mata ko kuma mijinta ne ya makar da ita. Wani ashar ta ɗura a ranta, lalle ashe allura za ta tono garma, don tabbas ba mai raba su sai ya biya ta 150,000 ɗinta, kuma zai gani ita zai yaudara ashe. Sabo, da gaske haka malamin ya ce maka ya ma kusa mutuwa? Baban Bilki ke magana da ɗan uwansa a ɗakin soro wanda yaran gidan ke cewa ɗakin akuya. To duk mai buƙatar sirri can yake zuwa saboda ko windo babu bare a ji me kake faɗa. Ai ɗan Asabe na ce ka kwantar da hankalinka, ba dai na dawo ba. Ita ma 'yar ku zuba ido, nan da ɗan lokaci za ku ga me zai faru da ita. Wani kafirin daɗi ne ya turnuƙe baban Bilki. Ai kuwa muddin haka ta kasance sai na siyar da fili na na ƙara maka kuɗi. Ni ba sai ka bani ko sisi ba. Ai mu ɗin duka abu ɗaya ne, shi ne dai yake kawo mana cikas. Ka bari kai dai. Na rasa me yasa nake son shi haka. Ita ta jiyo in ya mace ai shi kenan. Ka ga mu fita a ɗakin nan kar a lura muna ciki a mana laɓe. Tashi Sabo yayi suka fito. Suna fitowa baba da ke can gefe shi ɗaya ya hango su, murmushi ya su ba su san inda ya san me zai tarar wajen ubangijinsa da ya zaɓi mutuwar akan wannan badakalar rayuwar wadda duk natsuwa ko kamun kai ko haƙurinka ba sai wani ya ƙure ka ka je ka aikata ba daidai ba. Saboda tsabar gulma sai suka nufo shi, yana ganin haka kafin su ƙaraso ya miƙe ya yi gaba. Cike da mamaki suke kallon sa har ya ɓace wa ganin su. Ai a dole suka zauna su biyun aka ci gaba da tattauna mugun nufi. Farida rasa abin da za ta kawo wa mama Yakura ta yi, sai ta haɗo mata duk kayan motsa baki da ta gani a kicin ta zo gabanta ta dire, ita ma ta zauna. Mama ina kwana? Lafiya lau diyar albarka, ya bakunta? Sun koyar da kai ta yi, ai mama ba su da matsala kwata-kwata. Na ga alama ai na shiga mun gaisa da surukar taki. To a yi ta haƙuri, ba akan komai ake fushi ko faɗa ba, ko da kuwa da mijin ne bare ƴan uwansa. Daga kai ce alamar to, kuma kar ki kuskura wani ko wata ta gane wai yau kina cikin matsala da mijinki, haka zalika ko iyayenki ko iyayensa. Kar ki fara kai musu ƙara in kun samu matsala. Ke ma ki zama irin matan nan waɗanda in abu ya same su, su da waɗanda abin ya shafa Su kaɗai ne za su sani, saboda kai ƙara yana zubar da ƙima, musamman uwar miji in kina kai mata ƙarar ɗanta. Cikakkiyar mai hankali ce za ta tsaya tambayar ki ya aka yi, amma wata kai tsaye haushin ki za ta ji, musamman waɗanda ba sa son laifin 'ya'yansu. Saboda haka ki kula, ki sakar wa kowa fuska, kuma ba sakare na ce ki zama ba yadda kowa zai taka ki. Dariya Farida ta kai, mama, i kin san wasu in kika sakar musu jiki sai su maida ki sharar su, duk wata hauka a ɗora miki. Amma na ga kamar mata biyu ne a gidan ko? I mama, babu matsala dai ko? Ɗan jim tai sannan ta ce, ni dai ɗazu da na ji ina gaishe ta ta ki amsawa, sai mai gidan ya mata magana kuma ma a daƙile ta amsa. To da matsalar kenan, don haka ki kula kar wata rana ta so miki da soyayya ki amince, domin ga alama nan ta nuna miki ta bata yin ki. Kai ta ɗaga sannan mama ta ce, shi fa mijin? A'a, shi ba matsala mama. To masha Allah. Farida, a kula, turaren nan a dage masa jiki da gida duka a yi ta sawa, yin wani ba zai yi wahala ba, kin ji? Kar ki yi tunanin zai ƙare ki tsaya cancani kamar yadda wasu suke yi. Kin san turare babu abin da baya jawo wa mace na kima da soyayya. Kai ta sake ɗagawa, yauwa Farida, amma Farisa fa? Ai mama, wannan rabu da ita, insha Allahu ba za ta samu matsala ba, mijin nata tsayayye ne. To alhamdulillah, ai na gan su duka biyun. Kun yi sa'ar maza waɗanda ba lalle su yi muku iko da matsayinsu ko kuɗinsu ba. Haka ne mama, Allah ya muku albarka ya ba ku zaman lafiya. Sun koyar da kai tai, bari na tashi, ko dama dai na zo na ganki ne, direban na jira na. Tashi Farida tai da sauri ta nemo jaka ta haɗa wa mama abin arziki sannan suka fita tare. Koma na san hanya fa. Dariya tai, to mama, ki gaishe da kowa da kowa za su ji. Farida, a yi dai ta kwalliya da girki, kin ga inda Allah ya kawo ki, ki dage a yi wa miji da iyayensa biyayya, sai ki ga soyayya ke ma ta ko'ina. To mama. Daga haka ta wuce ita kuma ta koma ciki. Hanyar da aka biyo da mama ta nan ta koma, har ta kusa fita ta ji ana mata magana, Hajiya, inda ban fito ba kenan tafiya zaki babu sallama. Tsayawa ta tana dariya domin ta lura uwar mijin Farida mai fara'a ce. Ƙarasowa inda take Hajja ta tana ƙara faɗin, mun fa gode da wannan kyauta ta ɗiyarku da kuka bamu. Ki sanarwa da mahaifiyarta kar ta yi tunanin gidan da ‘yarta take za ta sha wahala ko a nuna mata isa. Ta saka a ranta Farida tana gidan miji ne kamar kowace ‘ya, za ta rayu da ‘yanci da martaba, babu mai mata iko. Murmushi mama Yakura ta yi, muna godiya mu ma Hajiya. Shi dama aure ba shirin kowa ba ne face shirin Ubangiji, don haka Allah ya ba su zaman lafiya ya kaɗe fitina. Murmushi Hajiya ta yi, amin Hajiya. Akwai saƙo a motar a kai wa mahaifiyarta, Allah ya kiyaye, mun gode. Suka yi sallama. Mama Yakura ta wuce, Hajja ta koma ciki domin tana da baƙuwa ita ma. Sanin babu abin da za ta yi ya sa ta yo wanka, ta haɗe cikin les mai kyau, ta kafa ɗauri, gashin da ake ɓoyewa yau aka sake shi ya sha iska. Babu abin da ke tashi a jikin Farida banda ƙamshi, inda ta wargaza ta gyara, don ita ɗaki ɗaya gare ta, ba ta da wani aiki mai yawa, kuma an ceci rayuwarta, dama ta tsani aikin gida da yawa. Kan kujera ta dawo ta haɗe ta kafa wa TV ido, ba ta tunanin komai sai addu'ar Allah ya dubi lamarinsu. Hajja, akwai har yanzu Hajiya Sumayya ba su san me ake ba da gaske, wannan wani irin ikon Allah ne kai, amma alhamdulillah. Murmushi Hajja ta yi, ai Hajiya, in dai kina tare da Allah to fa mulki ko matsayinki baya hana Allah ya kare ki ko ya cika miki burinki. Ni dai a yanzu a yadda nake ji na, ko su sani ko iyayen maza su sanar musu, ba abin da ya shafe ni, maganar Allah kawai nake bi da ya ce ku zaɓa wa 'ya'yanku mata ta gari, haka zalika matan ku zaɓa musu maza na gari. Saboda haka ba zan bari ɗan ƙwalli ɗaya tal ya ɗauko mini gurɓatacciyar sadaka ba, kuma 'yar ƙwaya, me za a haifa mini kenan? Dariya Hajiya Ruƙayya ce, ai a baya ni kaina zura ido kawai ne akan Alhaji, kin san Sadiq yana Paris, in na ce zan je sai ya ce wai a'a, yaro yana lafiya. Ke da na gaji sai na ce ko ya dawo mini da ɗana gabana ko na je na ɗauko abuna. Wato ita matarsa dan ta ga nata 'ya'yan mata ne shine take ziga shi akan ya bar mini nawa a cikin Turawa, sanda zai dawo ya fi ƙarfi na. Sai gashi da yake Allah gafurur rahimu ne sai ya sa shi ya zama natsatse. Ke biki Gani ba. In taƙaice miki da kamar yadda dai ta so ta yi da naki ɗan, Allah ya nuna mata akan nata. Murmushi Hajja ta sake yi, to ai Hajiya Rukayya mugunta fitsarin fako ce. Mu ci gaba da addu'a da bin wasu da kyakkyawar niyya. Haka ne Hajiya, amma fa da akwai wata magana da na zo da ita, saboda kar na tsaya nauyin baki wani ya riga ni. Dariya ta, to ina jinki, Allah ya sa lafiya. Lafiya lau, sai alkhairi Hajiya Hajja. Wannan yarinyar sai Hajar, kwanaki sun je biki wurin posting a social media, Sadiq ya ganta, shine ya ɗauko ya turo mini wai na nema masa ita kafin ya sauka. Cikin mamaki Hajja ta kama baki. Hajar kuma shi Sadiq ɗin? Eh Hajiya, ko wani ya riga mu. Girgiza kai tai, to ba na ce ba, kin san dai ba ni ce uwarta ba, don haka Hajiya Maimuna ya kamata ki je wa da wannan magana. Daga kai Hajiya Rukayya ta yi, haka ne kuma, amma kuma kin san ita ba kirki ne da ita ba. Duk da haka ki bari bayan kin tafi nan da kwana 2 sai ki dawo, insha Allahu ba za a samu matsala ba. Zan ci gaba da mata addu'a domin ni fata na yara su yi aure inda za a zauna lafiya kuma ana ganin mutuncin juna. Haka ne Hajiya, to Allah ya shige mana gaba. Amin ta ce. Suka ci gaba da tattaunawa domin Hajiya Rukayya mijinta ɗan majalisa ne, amma kai ko a hanya aka ganta baka cewa matar wani ce saboda sauƙin kai da sanyin hali da take da shi, kuma garin su ɗaya da Hajja, ba wai abotar mazan su ce ta haɗa su ba. Ganin 5 ta yi yasa na tashi na sauya kaya zuwa material mai kyau, na tattare gashi da na tura a hular kayan. Na karkatar da hular kalan neman faɗa da jambaki anti daba na dambara na baza kwalli ya yi mini baje zanin kayan ma akan rigar na ɗaura. Sai ka ce wata dibora. Na baɗa turare na dawo falo na zauna a kujera a kusa da ƙofar, na naɗe ƙafa ina jiransa don na san lokacin tashin ba wai canjawa zai yi ba. 5:30 na yi kamar akan idon Salman ya wuntsulo daga kujera da yake. Malam, tashi mu tafi. Miƙewa yana tattara kayan gabansa. Anya kuwa Salman kana da lafiya? Ita fa wannan amaryar taka reno za ka fara fa, tunda ba son ka take ba. Bai kamata ka je mata kai tsaye ba, Mansur ya faɗa yana masa gwalo a fakaice. Saurin ɗagowa Salman yayi, a'a, goyo zan fara ba reno ba. Wallahi ta so ni daga baya, amma zuwa kamar na je ne in ya so ta ƙi yarda. Dariya Mansur ya saka. Allah ya shirye ka Salman. Dariya shi ma yi, ai kai ma zaka je ka tarar da waccan ninjar. Ninja ko danja, ai wannan tafi matar ka iya rikici. Yawa ka ji ko kace kai ne a kwana ba ni ba. Hararar sai bari ka ji, yau yau zan gwada mata halina, ya faɗa yana ɗaukar jakar ya zagayo. Rike shi Salman yayi, ka rufa mana asiri dan Allah, ai sai ka sa a raina mu. Allah ko ba raini ba, to ka rubuta na ma jawo muku shi. Ya ƙwace hannunsa ya wuce. Salman ya ɗauki wayarsa ya biyo shi. To tsaya ni mana, ba ka ce ta gidanmu zaka bi ba? I, ai ban fasa ba. To mu sayi waya a hanya, naga kamar yaran nan ba su da ita. I, ni ma na lura hakan, dama ina son siya wasu Abba da yaran nan sim. Ok, ashe fa dole sai sun sa na nan, Salman ya faɗa daidai suna ƙarasuwa wajen motocinsu. Kallon gate ɗin Salman yayi ya ce, Mansur, amana duniya ce, wallahi har ga Allah ina son gate ɗin nan. Murmushi yayi, kai dai ka bari, ina nan ina shirya musu wani tagomashi, insha Allah sai sun jinjina zama da mu wata rana, dan dole dai za a rabu. Haka ne abokina, in ka gama nima ka yanka mini nawa farashin. Kar ka damu, Allah ya bamu ikon kyautata musu yadda suke mana. Yawwa, ni fa na yi mantuwa, duk da na san Harisu ba zai bar duk abin da na ce masa ba. Baki Salman ya kama, wai Safwan? I wallahi, kuma fa so na yi tun su ɗauko abin su, yanzu ma ba makara aka yi ba, zuwa Friday sai ka shirya in raka ka har gidan mu ɗauko ɗanmu. Dariya Mansur ya suka shiga mota suka wuce, security suna Allah ya kiyaye. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Ya taɓa ki ba za.